Sukanka, ka je ka yi da'awarka, masu neman irin naka su bi. In je ni in yi nawa, masu neman irin nawa su yi su bi, shikenan. Me abin rigima a ciki? Me abin rigima a ciki? Ba abin rigima a cikin wannan. Haka wannan shine kira na zuwa ga al'umma, kuma wannan shine zama na farko na wannan karatu mai sunan yadda Ahlus sunna suke yaɗa da'awa a tsakaninsu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya wadata mu da tsayuwa akan gaskiya. Ubangiji kuma Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umma waɗanda suke yin ji ji da yake musu amfani. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan gari namu na Bauchi. Dukkanin mutumin da yake nufin wannan gari namu da makirci ko da sharri, Allah mai masa da makircinsa kansa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shirya da dukkanin al'ummar musulmi, jihohin mu na arewa da sauran jihohi na musulmai waɗanda ake fama da yaƙe-yaƙe da tashin hankali na 'yan bandit da 'yan kidnapping. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo musu zaman lafiya. Allah kuma ya daɗa tabbatar da mu akan sunna. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah kuma ya tabbatar da mu akan shiryarsa. A ƙarshe, kiran da nake yi musamman ga 'yan uwa Ahlus sunna ɓangaren Sokoto kenan, Malam Musa Lukuwa tare da babban ɗalibi malami, babban ɗalibinsa kenan, Sheikh Murtala Asada. Mun ji ana magana kan cewa za a yi zama. To idan zaman ya tabbata, muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa a samu a zauna a tattauna kuma a samu bakin zare yadda ya dace. Idan kuma babu masali a cikin wannan zama, to abin da ya kamata shi ne nisantan al'amarin domin a tabbatar da al'ummar musulmi akan ittihadul ummul islamiyya. Ba laifi ba ne tsakanin Ahlus sunna su zauna su tattauna akan wata mas'ala wacce take ilmiya, wanda al'umma za a fito musu da damuwar da inda masalih yake domin su ɗauka. Amma matsalar shine zaman kar ya zama akwai gaba, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: yurfa wa amalul ibad yawm al-khamis yawm al-ithnain illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Ana daga ayyukan bayi ranar Litinin da ranar Alhamis, sai dai mutumin da ya kasance a tsakanin shi da dan uwansa akwai gaba. To wannan mutumin in aka kai aikinsa, sai Allah ya ce ku kyala wannan, utruku hazaini hatta yastaliha, ku kyala ayyukan waɗannan hasiran da suka shirya. Babu laifi a samu saɓani kuma a samu daidaito, amma matsalar shine sabanin ya haifar da gaba. Gaba wannan bai da asali a shari'a, kamar yadda na san dukkanin ɓangarorin malamanmu sun san wannan. To da Allah yi ƙoƙari, duk abin da zai zo da maslaha a yi amfani da shi, duk abin da kuma zai zo da mafsada to a yi ƙoƙari a kauce masa. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya, Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala yau za mu tsaya akan ahadafu da'awa inda ahli sunnati wal jama'a, manufofin da'awa a wajen ahli sunna wal jama'a. Gobe in Allah ya sa mana cikin rayuwa za mu karanta qawaid fi fiqh da'awa, ka'idodi na fiqh da'awa a wajen ahli sunna inda ahli sunnati wal jama'a, yadda suke gudanarwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Oke, ina mika saƙon godiya zuwa ga yan uwa wayanda suka yi ta'addoyi a jiya lokacin da labari ya fita akan maganan tsare ni da aka yi, kuma alhamdulillah daga baya mun samu beli din. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da wayannan mutane wayanda suke kulla makirci, Allah ya shiryar da su, Allah ya fahimtar da mu addini. Ahlus sunnan mu wayanda suke ɗaukan gaba tsakanin su da yan uwansu, Allah madaukakin sarki ya fahimtar da su, Allah ya sa su gane. Mu dai zuciyar mu safiya take a matsayin ka na Ahlus sunna, ko da akwai sabanin fahimta tsakanin mu da kai, za mu iya bakin ƙoƙarin mu maka adalci, amma kuma hakan ba zai sa mu baka dama na ka ci mutuncin mu ko kuma ka yi abin da bai dace ba wanda zai saba wa sunna ba. Amma idan akan abin da ya shafi amrin shakhsi ne wanda ya shafe mu ko hakkin mu, wanda muna iya haƙuri a matsayin ka na Ahlus sunna mu yi maka yafiya akai. Sai dai duk abin da ka taba wanda ya shafi sunna ko kuma kake so ka rusa sunna, to wannan kuma gaskiya ba za mu iya haƙuri a kansa ba, sai inda ƙarfin mu ya kare, saboda sunna ita ce musulunci. In ka kara sunna ka kara musulunci, ka kara musulunci ka kara sunna, wannan kenan. Saboda haka ina godiya wa yan uwa da suke ta addu'o'i. Alhamdulillah, tun ajiya mun samu beli, kuma insha Allah ta'ala fil hadisi baqiya, akwai sauran al'amuran da suka rage, mun bari akan cewa za a sake zama insha Allah ta'ala ranar Laraba domin tantance al'amuran yadda ya dace, kuma muna tsammanin adalci insha Allah ta kowane irin ɓangare. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba da dama wa hukumar 'yan sanda su yi abubuwan da ya dace insha Allah ta'ala.
Kazalika kuma ina dan gargaɗi wa musamman matasa da sauran wayanda suke yada maganganu a social media. Duk abin da baka san kansa ba ko baka san matsayinsa ba, ya kamata gaskiya ka yi haƙuri ka kame da bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da ya kasance baka san shi ba, to abin da ya kamata shine ya kamata ka yi bincike. In baka yi bincike ba, za ka je ka afka cikin abin da bai kamata ba. Ka je kana zagin hukumar 'yan sanda akan abin da wani lokaci ala ba laifin su ba ne, laifin na kusa da kai ne yayi baka sani ba. Ko kuma ka koma ka je kana zagin mutum akan abin da shi ba laifinsa ba ne, baka san wani ne ya je kulla abin a gefe ba. To yana da kyau gaskiya, saboda kar mu je mu afka kan hakkin da ba namu ba, to mu faɗa abin da ya dace ga abin da ya kamata. Kowane musulunci ya koya mana wai za qultum fa'dilu walau kana da qurba. In za ka yi magana ko da akan kowa ne, kai ƙoƙari ka yi adalci, ko da akwai saɓani tsakaninka da mutum. Wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In za ka yi magana kan mutum, kai magana na adalci. Wannan ita ce aqidar mu. Ko da muna da saɓani tsakanin mu da kai, ko ka mana ba daidai ba, insha Allah ta'ala mun tashi za mu faɗi iyakacin abin da muka san mun sani akan ka, ko kuma abin da muke ganin cewa hakan shine daidai. To ya kama yana da kyau gaskiya mu yi ƙoƙari, yan uwa Ahlus sunna, mu dinga ƙoƙari. Manhajin Ahlus sunna yana da wahala wajen dabbaka kashi, amma dole mu danna zuciyarmu, mu yi haƙuri, kada zuciyarmu ya kasance yana rufewa a lokacin da al'amura suka faru. Allah madaukakin sarki ya ba mu kariya gaba ɗayan mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Kuma alhamdulillah, tun waje na dawo gida, ba wani matsala. Wannan insha Allah ta'ala za a koma, kuma insha Allah za a ci gaba da, muna fatan in Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. To kuma Allah bai kawo ƙarshen sa ba, to insha Allah ta'ala za mu tafi kotu kuma sai yadda abin da kotu ta yanke insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.